Da yake bayani, gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya bayyana cewa dokar zaman gidan za ta ci gaba ne a ƙananan hukumomin Katsina da Daura da Ɓatagarawa sakamakon samun masu kamuwa da cutar mashaƙo, wato COVID-19.
Ya zama wajibi Katsina Local Government da Daura Local Government a sake dakatar da zirga-zirga, kowa ya tsaya inda yake. Abin da ya zai mana wajibi ne don mu kare lafiyar mutane. Muna fata malamai za su fahimci cewa wannan al'amari ba wai ba ruwan shi da maganar siyasa, ba ruwan shi da maganar bambancin aƙida, magana ce ta kare rai da lafiyar shi.
Gwamnan ya ƙara da cewa jama'a da su tsagaita da zirga-zirga, sannan kuma shagunan da aka keɓe ne kawai za su iya buɗewa domin sayen kayayyakin masarufi.
Manyan kasuwanni da shaguna a rufe, akwai wuraren da aka tanada na sayayya, za a koma musu. Domin duka cikin 200 ɗin nan, in ka ɗebe wanda suka mutu da wanda aka sallama, kusan rabin su suna nan cikin jama'a. Abubuwan da aka gaya musu, wasu na kiyayewa, wasu ba su kiyayewa. To saboda haka dole ne ya kasance an tsagaita wato cuɗanya. Mutane su tabbatar da cewa wannan ba abin da muke so ba, kuma abin da yake mana daɗi ba ne. Saboda haka ƙoƙarin da ake yi na tsare lafiya, amma sauran ƙananan hukumomi 32 za a ƙyale su su ci gaba da harkokinsu na yau da kullum, matsawar ba za su riƙa kwasan mutane daga local government zuwa wata local government. Wannan ba za mu yarda da shi.
Ya kuma yi kira ga jama'ar jihar da su ba da haɗin kai domin kauce ma kamuwa da cutar. Sannan kuma kowane mutum ya tabbatar da ya yi amfani da takunkumin rufe fuska da kuma wanke hannuwansa. Masarin ya ƙara da cewa gwamnati za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin kawar da matsalar rashin tsaro da ya addabi al'umma.
Sai kuma maganar tsaro, wanda mutanenku da suke ƙananan hukumomi 14 ba magana COVID suke, magana 'yan ta'adda suke yi. Sun kwashe masu shanun huɗa, sun kwashe masu awakai. Abin da ya rage a ce sun fara ɗauka shine kaji. Mun kai kuka ga hukumar sojoji, mun kai kuka ga gwamnatin tarayya. To yanzu dai da jiragen sama da sojojin jiragen sama na ƙasa wanda aka yi training nasu su yi irin wannan aiki da sojoji, to sun farma dajin inda ba a taɓa zuwa ba sun je. Ƙauyukan da ba a taɓa zuwansu ba, dazuzzukan inda ba a taɓa shiga ba sun shiga. Kuma na Kaduna sun taho, na Zamfara ma za su haɗu, za a shiga dajin nan shi ma wanda ba a taɓa shiga ba na Basari, wato dajin dukka inda suke ɓoye wannan. Saboda haka mune wa sojoji da 'yan sanda da sauran 'yan civil defense da sojan jirgin sama addu'a, Allah ya sa a samu cikakken nasara a wannan operation domin wannan ƙasar ta zauna lafiya.
Ƙarshen rahoton kenan, Sani Sa'idu Farfaru, Bakandamiya TV.